Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci, muna tare da babban bakonmu wadda a shirin da ya gabata a kwanaki mun ga mun ɗauko fira akan abin da ya danganci ya aka yi aka sami masallacin Locust. Kuma cikin ikon Allah da yardansa yau za mu dasa wannan tattaunawa namu. Idan ba a manta ba, mun ji cewa ga masallaci an rigaya an samu, an kuma ba da sanarwa a kafafen yada labarai na cewa za a fara sallan Juma'a, kuma daga nan ne za mu ji ya al'amarin ya gudana. Duk da in ya fara zan koma da alkali da Dr. Lawal Sule baya kaɗan domin mu ji akwai tambayan da nake son in ɗan bijiro da shi. Amma dai kamar yadda na faɗa a tun farkon shirin, muna tare da babban baƙonmu Dr. Lawal Sule, wadda yake sananne ne, wadda kuma yana ba da gudunmuwansa ta kowane ɓangare ganin ci gaban wannan addini da kuma rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Mai girma Dr. Lawal Sule, muna maka barka da kasancewa tare da mu a wannan rana a kuma wannan lokaci.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To kamar yadda na ambata cewa insha Allah za mu je kai tsaye bayan a wancan shiri namu da ya gabata kun ji cewa za a zo za a gashi an ba da sanarwa a kafafen yada labarai cewa gashi za a fara sallan Juma'a. Dakta, ga mu gare ka, ga masallaci za a fara sallan Juma'a, me ya gudana?
To kamar yadda bayani ya gabata, mun bi matakai na fara sallan Juma'a, sai dai abinda lokacin ban fara abin nan ba, mun aika ma bangarori daban-daban, jami'an tsaro na ɓoye da jami'an tsaro na 'yan sanda. Mun aika ma fada mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris a wannan lokaci. Mun aika ma shugaban Izala na jiha, sannan kuma ga shugaban Izala na ƙaramin hukuma, dama duk da shi ake ta kaiwa da komowa wannan lokaci. Kuma har sun turo mana 'yan sanda ma a ranar da za mu fara sallah na farko. Da akwai wasu da suka zo suka so su ɗan tada rikici, ganin 'yan sandan suka watse, kuma 'yan sandan ma har sun fafaro sun so su kama su. Ina kallo da ido na. Ba wai ba duk abin da nake faɗa ni ba wai labari ake bani.
Kai kana wajen.
Dan da yawa wanda nake ji ana fira da su, su labari ake ba su, ni ko da ni ne aka yi. Yawa, saboda haka abin da ya faru kenan. Amma tun daga wani lokaci da muka ci gaba da sallah kuma babu wata matsala. Kuma lokacin ma gaba ɗaya wannan ƙaramin masallaci an cike shi sallah. A waje kuma an samu layi ɗaya, sahu ɗaya da rabi ne kawai.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. A wanda aka yi sallan Juma'an farko a wannan lokacin.
To alhamdulillah, tunda alkali ya zo da mu daidai gashi masallaci an cika kuma a wannan ƙaramin masallacin, sai ya zo daidai gaban da nake son in yi tambaya. Shin lokacin da ake sallah, masu sallan nan daga cikin gari suke zuwa koko daga nan lokos ɗin?
Ai majority wanda suke sallah duk daga cikin gari ne.
Na'am.
Ai a lokacin mutanen da suke ma musulmin ba su da yawa. Kuma musulmin yan izalan ba su da, ai musulmin ma sai yan izala ne suke zuwa masallacin su yi sallah.
Ko a wancan lokacin?
Dan a musulmin ma sai yan izalan, to yan izalan ma kuma bayan musulmin gaba ɗaya da ma ko yan da shi'a lokacin, ai da akwai yan shi'a a lokacin, akwai yan ɗariƙa, akwai yan izala. To yan izalan su kaɗan ne ma wanda suke zuwa masallacin, tunda a lokacin ma yan izalan ba su da yawa.
Kuma duk wannan abun yana tafiya ƙarƙashin jagorancin Izala.
Kwarai kuwa. Jagorancin Izala, shugaba Alhaji Garba Fizi shine dama yankinsa ne.
Na'am.
Kuma komi in an yi sai an sanar da shi a wannan lokacin, kuma da shi ake komai da komai. Wanda gashi na nan da ran shi yanzu ma muna tare da shi, bayan gama wannan sallan da tare da shi muka yi sallah.
To gashi mun yi sallah, mun cika masallaci, kuma mun samu kila sahu biyu a waje. Me ya ci gaba da gudana a wannan?
To bayan abu ya ci gaba da gudana, sai aka zo tunanin to yanzu masallaci ya bunƙasa, mutane kuma sun ƙara yawa, an daddasa itatuwa ma don a samu inuwa. Saboda haka sai magana a yi babban masallaci ya taso. Da magana a gina babban masallaci ya taso, sai aka fara tunanin to ya za a yi. To daidai lokacin ni kuma na gama makaranta kashi na farko, domin ni karatun kashi-kashi ne ta yi. Saboda haka in shiga makaranta in fita, in shiga makaranta in fita, har To na gama makaranta kashi na biyu ma kenan ko na uku ma lokacin. Domin lokacin na gama ABU, na yi diploma karama, na je BUK na yi diploma babba, na kuma ma gama digiri na lokacin. Ina aiki to lokacin sai ya zama na ina aiki ni ne sakatare na Rabitatul Alamil Islami, Muslim World League, ɓangaren Hay'atul Igasal Islamiyya, International Islamic Relief na Najeriya, wanda yake headquarter ta na Saudi Arabia. To ya zama na lokacin ni ne sakatare na Najeriya gaba ɗaya. To sai na gaya ma su shugaba Alhaji Garba Fizan da su Alhaji Sale a wannan lokaci. Na ce ko za mu rubuta takarda. Muna neman Rabitatul Alamin Islami ɓangaren Hai'a daga Saudi Arabia su ba mu gudunmuwan kuɗi mu gina masallacin da muke so.
Tunda a wancan lokacin suna ba da.
Eh, kuma ba mu da makabarta namu na Izala. To shi ma ina son mu rubuta takarda a kawo mu aika muna nema. Aka rubuta takarda, na gaya ma daraktan mu na wannan lokaci, ba ɗan Najeriya ba. Dama daga shi sai ni, ni ne second in command. So suka kawo takardan ofis ɗinmu a Kaduna. Na kai mishi muka tattauna da shi, ce to shikenan in je in tsara duk yadda za a yi a aika da takardu Saudi Arabia. Na je na tsara komai da komai, aka aika da takardu Saudi Arabia. Ni da kaina na sa, ni da kaina na je post office na Kaduna, ni na sai stamp da komai da komai, na yi rijistar takarda, na aika da ita Saudi Arabia. Wannan a 1992 kenan. Makonni kaɗan da ya dai wuce wata 2 ba, aka zo da amsa. Amsan nan kuma shine aka zo da check daban-daban amma a envelope rana guda. Kuma ni ne mai alhakin karɓan duk check ɗin da aka zo da shi na taimako na Najeriya. Saboda haka in ma ba na nan ba mai buɗewa. Aka zo da shi ta DHL. Na buɗe na gani ga su an zo da check guda biyu. Na gaya ma darakta gashi an zo da wannan takarda na taimako da muka yi. Muka zauna na shigar da yadda duk ake da sauransu a ofis ina, da a ofis ina ake ije komai na waɗanda. Sannan da na dawo gida na gaya ma shugaba Alhaji Garba Fizin da Alhaji Ahmadu Gyalle su cewa kuɗi ya zo, cek ya zo. Saboda haka za mu zo Zaria a weekend. Weekend ko yayi muka ce a tara mana mutane, suka tara a wannan tsohon masallaci, ƙaramin masallaci Eh, muka zo muka ce ga cek da daraktan mu da sauran ma'aikatan mu, muka daga cek yana hannuna cek ɗin.
na Locust.
To ga cek an zo da shi, ɗaya na gina makabarta, ɗaya na gina masallaci. Muka kuma ce shi daraktan mu yake cewa to musu bayani dan shi baya jin Hausa dai Larabci. Saboda haka yayi magana da Larabci, ce in bayani da Hausa. Ne bayani da Hausa cewa to cek ɗin nan sai da shi ake yi a cek ɗin. Ba cek ne na dala, amma ciki kuma an faɗi riyal da kuma wasiƙa da aka rubuta cewa ga shi taimako da aka kawo na ginin masallaci da makabarta. Kowane wasiƙan ta ɗauki bayananta daban. Kuma bayan haka nan cewar a yi a faɗi yawan kuɗin a riyal, a kuma faɗa a dala, amma cek ɗin dala ne. Saboda haka ya ce to an duba a Kaduna yanzu ana sayar da dala akan naira 21 cak. Naira 21. A ga ita ne kwanan nan ta je har 2000 ta dawo ƙasa. Saboda haka amma a nan idan da wanda zai samu wanda zai siya fiye da naira 21, to sai ya kawo wanda zai siya, sai a sayar mishi fiye da naira 21. Duk a taron a nan kowa ya ce babu.
Tunda ba a damu da dala ba.
In ba bai ba a damu da dalan ba. Eh, ba ta kai yadda an damu da ita kamar yanzu ba. Amma dai babu dai. Ai lokacin ba wanda zai siya ya kai wannan. Kuma mutane ma ba su waye sosai gaskiya da siyan cek ba. Sai dai dalan ita Dalan, eh.
Ita karan kanta.
Saboda process ɗin na da yawa. Na gode maka da wannan tambayar. In ka sai cek sai an aika America.
Sannan a bada daman ai cashing ɗinta, sannan a baka cash.
To.
Don sai an clearing ɗinta.
Lallai hanyar da yawa.
Saboda haka da yawa. To daga nan aka ce babu. Sai muka ce to duk da haka mun bayar da daga nan har zuwa ranar Litinin ne ko Lahadi ne ko Litinin ne, yana jin Asabar muka yi wannan taron. Aka ce har zuwa Litinin idan wani na da wanda zai siya fiye da naira 21 to ya zo ya same mu a Kaduna. Darakta ya ce in ya zo ya same ni. Ranar Litinin ba wanda aka samu. Na dawo na zo Zaria a Litinin ba wanda aka samu, aka ce ba wanda aka samu. Ce to shikenan. Muka kira wanda yakan sai dala yadda ya taya a nan a haka nan aka siyar mishi. Da aka siyar mishi, da yake shi ya saba mu'amalan da mu, bai tsaya wai sai an kai Amerika an yi kashin ɗin ba. Nan take ya ce to ga kuɗin.
Shikenan.
A naira. Saboda haka muka je muka shigar a account na Afribank a nan Ali Akiluwe, daidai wajen New Nigeria. Akwai lokacin akwai banki a lokacin, yanzu ba na ga ba bankin. Aka shigar, sai aka sake sa kwamiti na kula da aikin ginin wannan sabon masallaci ne yanzu da ake jayayya ɗin nan akan shi. Da aka sa kwamiti na kula da aikin ginin, sai kuma aka sa ni ne chairman ɗin kula da aikin ginin.
Kuma.
Eh. Gashi ina aiki a ofis, gashi an sa ni, sai na ce to shi sai na muka sa kwamiti, aka ɗaɗɗauko waɗanda za a riƙa aikin da su. Majoritin wanda da aka ɗauko za a riƙa aikin da su ma mutanen cikin gari ne, domin lokacin na gaya muku ba ma mutane da yawa da suke ake sallar da su. Akwai Alhaji Garba Fiza, kaga nan cikin gari ke, bai taɓa zama a Locust ba. Akwai Alhaji Sale Ɗan Dari, bai taɓa zama a Locust ba. Gani ni ma ban taɓa zama a Locust ba. Sannan bayan haka nan akwai Malam Muhammadu Aliyu, shi ma bai taɓa zama a Locust ba. Saboda haka yan cikin Locust da suke cikin kwamitin a lokacin, akwai Alhaji Ibrahim Alhatu, shine har yanzu yana Locust kuma har yanzu yana nan. Sai Alhaji Yusufu Gimi, Yusuf Muhammad Gimi, shine assistant sakatare, assistant ina ko a lokacin, shi ma mazaunin Locust ne, lokacin yana nan zaune a Locust. Sannan kuma akwai Alhaji Usman Muhammad dan agaji. To duk 'yan cikin gari ne yawanci wanda suke zaune cikin gari. Saboda haka aka sa kwamiti, aka sa na siyan kayayyaki, haka aka je aka sayi kayan gini. Kwanan nan ma cikin rahoton da nake dubawa, ɗaya daga cikin takardun, na ga lokacin mun sai siminti buhu 500.
Siminti?
Eh, buhu 500 bugun farko. Buhu 500. Ka sa nawa aka sai buhu 500? Naira 48,000.
Ko
Sai yanzu muna lissafin bai wuce kuɗin buhu 5 ba. Naira 48,000.
A wancan lokaci.
Eh. Saboda haka aka zo aka fara. Na ma yi tsalle da ku. Lokacin da za a fara sai muna tunanin wani plan za a yi amfani da shi, wani irin masallaci za mu gina. Sai aka riƙa tunanin a tuna wani cikin masallatan da muke da su, wani masallaci ne za a kwaikwayi irin nashi ginin. Sai tunani ya zo a cewa a koyi masallaci, a kwaikwayi ginin Sale Annur ɗan sarkin Arab, masallacin da yake hanyar Kano.
Hanyar Kano.
Maraban
Ita ma tsohuwar masallaci ce.
Lokacin an yi ginin an kai rufin level, amma ba a rufe ba, kowa ma a wurin. Saboda haka sai aka ce to a wannan masallacin zai dace, masallacinmu na nan saboda yadda filin yake zai dace da irin wancan. Saboda haka aka samu marigayi Sale Annur ɗan sarkin Arab, aka gaya mishi ga abin da ake so. Ya ce to shikenan, wace rana za a zo? Muka faɗi ranar da za a zo. Ya turo wani wakilin shi, don wurin ba kowa lokacin sai gina. Ya turo wani wakilin shi, muka yi za mu haɗu ƙarfe 11 rana. Muka shiga mota mu uku, da ni da Alhaji Bashir Makama marigayi wanda bai shekara guda da rasuwa ba, da marigayi Alhaji Usman dan agaji, shugaban agaji. Mu uku nan muka shiga motan Alhaji Bashir Makama. Lokacin ni na ije mota na a nan, muka shiga motarsa, wata mota Beetle Volkswagen fara, lokacin yana da Beetle Volkswagen fara. Muka shiga muka je muka gwaggwada masallacin duka. Muka taso cikin awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi mun je mun yi mun zo nan Locust. Muka zo Locust ko muka gwada a nan take muka sassa shaida.
Saboda haka aka fara wannan gini.
Tun da daman kuna tafiya da injiniya ne a cikin ku?
Muna tafiya, Alhaji Usman Birkila injiniya.
To ya daɗe yana aiki.
Da ya ƙwarai ko, aikin shi kenan ma gine-gine. Saboda haka aka zo aka gwaggwada, muka yi komai, aka fara. To na gini kenan. To kaji wannan. To kuma ga taimako ya zo. Saboda haka aka sai kayan aiki, su rodi, su meye meye, duka aka zo aka zuba su a nan tsohon masallaci. Aka sa kuma mai gadi, ana ɗiba ana aiki. Ni kuma da yake dama ko da ina aiki ofis ɗina na Kaduna, mafi yawanci na fi zama a Zaria. Nakan je in aikin ne in dawo.
Dan a ga yadda al'amura suke.
Na ɗan zauna Kaduna lokaci kaɗan. A dama haka ma na riƙa yin dai. Saboda haka haka ana yi ana aiki. Kuma ina zuwa da kamara, bidiyo kamara, in ɗauka.
Aikin da ake yi.
Eh, aikin da ake yi. Ai har yanzu muna da komi da komi na aiki.
To kuna da wannan aikin yanzu zai cika da aiki?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ƙarƙashin kuma Izala.
Ina ɗauka, ƙwarai kuwa. Ƙungiya ina zuwa ina ɗauka, in na ɗauka da rasiɗan siyayen da aka yi in tattara, sai mu aika ma Saudi Arabia. Haka muka riƙa tarawa sai da aka yi aikin aka gama, sannan muka tura takardun Saudi Arabia. Amma muna yi muna tura wasu. Da aka gama ne gaba ɗaya ko muka haɗa gaba ɗaya da lissafin. Sannan muka tura ma Saudi Arabia. So muna da takardun bayanan waɗannan komi da komi na matakan da aka bi. To har zuwa 1994. 1994.
Masallaci ta kammala a lokacin.
An gama gina masallaci, amma akwai sauran finishing touches. An sa kyamare, amma kyamaren irin katakan da aka yi wannan rafta da su, aka yi abin su, aka yi ƙofofi da su. Saboda haka an sa an yi rufi komai da komai, an yi saura irin su wannan minare su ne da ba a yi ba, wannan hasumiya. Sai aka ce to a yi ƙaddamar da masallaci, a yi bikin ƙaddamar da masallaci.
A launching kenan.
Nan can. 1994 farkon shi. Lokacin na ganin Dabo Lere shi ne gwamna a wannan lokaci. Ana kamar siyasa siyasa, soja soja mulki. To da aka sa sai aka ce to a kafa kwamiti na ƙaddamarwa. Sai aka kafa kwamiti na ƙaddamarwa, aka ƙara faɗaɗa kwamitin. Shine aka sa marigayi Alhaji Abdullahi Ahmed Pasco shine ciyama. Shi ma bai taɓa zama a Locust ba. Albarkawa yake gidan shi. Aka sa shi ciyama, aka kuma sa kwamitoci daban-daban. Mu duk muna cikin masu taimaka, ni ina cikin kwamitin kuɗi, ni ne sakataren kwamitin kuɗi bayan sakataren masallaci gaba ɗaya. Saboda haka aka sa da kwamitin tuntuɓa da menene wani zai faɗo kusan ni duk koma wani kwamiti ne ina ciki.
An shiga ciki.
Saboda haka muka shiga kaiwa da komowan yadda za a kafa. Mun tafiya ma 'yan garuruwa haka. Lokacin zan iya tuna cikin waɗanda suke kwamitin akwai marigayi shi Alhaji Abdullahi Fasko, shine shugaba. Akwai marigayi Alhaji Shehu Abdullahi Adada. Akwai Alhaji Ramalan Yaro, turakin dawakin Zazzau ne yanzu. Alhaji Ramalan, ba Muktar Ramalan Yaro, mahaifin baban tsohon gwamna.
Mahaifin tsohon gwamna. Allah ba shi lafiya.
Amin amin. Akwai shi. Akwai Alhaji Dari Gabari. Akwai Alhaji Yana nan, yana raye, yana raye Alhaji Dari Gabari.
Yana raye shi ma?
Akwai Alhaji Haruna Kusfa, shi ya rasu.
Allahu Akbar.
Akwai Alhaji Shehu Abdulkadir, Alhaji Shehu Dan Maikula, yana nan da rai. Akwai marigayi Alhaji Abdullahi Ra'is wanda ya takaran gwamna. Alhaji Abdullahi Garba Ra'is, shi ma yana cikin kwamitin. To da wasu ma irin akwai Alhaji Muhammadu Aliyu, shi Dr. Muhammadu Aliyu Liman, duk muna cikin wannan kwamiti. Akwai Alhaji Garba PZ, duka yana ciki. Akwai Alhaji Usman Birkila, suna ciki. Amma tafiye-tafiyen waɗannan su muka fi yin tafiye-tafiyen da su. Saboda haka aka zo cewa ƙaddamar da abin nan. Ina nan da bidiyo lokacin VHS. Kasan na VHS da shi aka ɗauka. Da rikita-rikitan nan suka taso kamar shekara 3 baya, sai na je aka mai da shi a CD disc na ma rarraba wa mutane. So muna nan da yanda aka zo launching ɗin da hawan wa'azi da ake yi da yan izala da uniform ɗinsu da komi da komi. To a ce community ta yi ko a ce wani ƙungiya ta yi. Duk da shi wannan suna nan, muna nan yanzu muna rarraba wa mutane da yawa. Wannan kuma tunda ana shari'a ma, duk da ba san in shiga maganar shari'a, amma su ma kotu duk an kaddamar musu da irin waɗannan bayanan.
Saboda haka wannan shine abin da ya faru a ƙaddamar 1994. A wannan lokaci ma na sake cewa za mu sake neman taimako Saudiya. Dan a wannan shekarar ma na je Saudiya. Ni na je da zan tafi ma Saudiya, na manta ma, ni na je da zan tafi Saudiya June 1994. Na tafi da takardun da hotuna, na tafi da su Saudi Arabia. Na kai headquarter na waɗannan abubuwa da aka yi na aikin masallacin.
To akwai wani ɗan bayani da ake cewa
Yanzu shekara 30 kenan daidai, na 2024 yanzu.
Akwai wani ɗan bayani da su wannan community ɗin suke cewa, ko kamar yadda muke ji, cewa su ne suka gayyato ƙungiyar Izala su zo su yi musu launching. Da suka yi launching suka gama aikin, sai suka ce su je sun gode. To ya gaskiyan wannan al'amari yake?
Wannan abin dariya kenan, yaro ya tsinci haƙori. To ai yanzu na faɗi ga yanda aka yi.
Eh, to ai shi
Ai Izalin ma ita take tafi da abubuwan from the word go na Bature har zuwa yanzu. Kuma duk wanda yake faɗi, ni ina ƙalubalantar duk wanda zai kawo, ni in na kai zan kawo takardu. Ina ganin a shari'a nan da ake tattara takardu da aka nema, a mun bayar yanzu suna nan hannun lauyoyi na kuma rarraba wa mutane. Photocopy kawai da na yi na takardun da ake buƙata guda 101. To muga ƙarya, eh, muga wanda zai kawo ta ƙarya.
Hujjoji.
101 aka yi photocopy su uku, kaga 303 kenan. Aka rarraba kwafi kwafi 101. To ma ga wanda zai zo da wata takarda, muna saurare ai. Ai ramin ƙarya ƙwararriya ce. Saboda haka duk an tuturo mun bayanan da aka yi da kuka ɗauka, na sa saurari wasu da yawa, ina Abuja. Dama na ce ne idan na dawo to zan yi ɗauraya, ba ma ɗauraya ba, zan yi wanki ne, domin wancan ma ya fi ƙarfin ɗauraya, zan wanke kowa. Domin na ga shiririta aka yi ta taya a interview da dama da waɗanda aka yi fira da su. Saboda abin da yake shine, ko mutum ya ce yana locus, to in ba harkar da shi ai bai san wani abu ba.
Haka yake.
Saboda haka duka wanda ma na ji ya faɗi ya fi daɗe shekara 35, to ni yanzu na fara magana ne tun daga shekara 40 ma har da wani abu zuwa yanzu. To ya za ya ce ana wannan magana? Kuma a lokacin waɗanda suke cewa ma suna zaune a locus ɗin ba su ma shigo cikin izalan ba, ba a ma harkan izalan su ba su shigo ba. Wasu ma sun ce su ba ma yan izalan ba ne ko tun a wancan lokaci, har kuma zuwa yanzu akwai wanda suka ce su ba ma yan izala ba ne. Na ji an yi hira da su. To ya za su yi su san wannan abin?
To, kafin mu je launching na, an yi wani launching ne bayan wannan launching ɗin farko?
Babu wani launching da aka yi sai wannan. Kuma da aka yi launching ɗin shi an yi ne domin a kan kammala wasu abubuwa.
Aikace aikace da ba su ƙarafu ba.
Wanda za a yi na masallaci. Abinda ake sa ran a samu ma ba a samu ba. Saboda ai lokacin babu mutanen da yawa. Kuɗin ma ba yawa. In na ce ba mutane da yawa, to ba 'yan izalan da yawa. Sai jefi jefi ne za a ce wane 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 wane. Ai lanca cib lanca ma da muka dinga nema, har Kano muka je muka nemi Alhaji wannan ɗan tata, wanda wannan ɗan tata, Alhaji Aminu ɗan tata.
Alhaji Aminu Dogo.
Saboda haka muka ce su zo su ba da gudunmuwansu na irin waɗannan abubuwan. Shi da kanshi ma ya ba mu shawarwari, ya ce to Zaria ai ya kamata ku samu wani wanda zai kaddamar a Zaria irin Yau kuma Duk in aka ga sunan izala za ka ga mutum yana ɗan Eh, tun da shi ya san ba, musamman a wancan lokaci.
Ba sai shi ke ya zo can ba. Yana baya baya.
ba layin shi
Da kuma yanzu ne za su shiga da ƙarfi tun da sun bayyana inda suke.
Yawa, saboda haka wannan abin da ya faru kenan. Saboda haka haka aka yi dai tarbace, hatta ma cib lancan da aka sa a yi, shi ma ba zan faɗi sunan shi ba yanzu, amma na san shi ba abin nan ba ɗan izala ba ne, amma ya yadda ya kaddamar kuma, amma ya ce mana to da sharaɗin ba fa zai zo wurin mutum da ba abin nan nashi ba ne, amma dai zai turo wakilin shi, ya turo wakilinsa a kaddamar. Kuma a lokacin in ina ɗauko takardun pledges, alƙawura da aka yi da local government da ina ne da ina ne, da ₦5,000, ₦3,000, ₦10,000, ₦20,000, shine matukan ma mafi yawancin abin da za ka ga An ce za a bayar.
A wancan an samu.
Alkawari ma.
Alkawari.
Eh.
Ba ma ya zo hannu ba.
Amma ya zo hannu ba. To haka kuma aka bayarwa, an gama muka shiga bi wanda su cika alkawari. Da ni aka sa ƙaramin kwamiti da za a je bin wannan, da ni da marigayi Alhaji Shehu Abdullahi a daɗa Da Alhaji Ramalan Yaro ɗin nan yanzu.
Turakin Dawaki.
Turakin Dawakin Zazzau. Da shi, sannan kuma wani lokaci mukan ɗauko wasu daga cikin 'yan kwamiti mu tafi muna bin irin waɗannan abubuwa.
To, alhamdulillahi, masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, muna shiri ne kai tsaye a wayannan kafa namu tare da babban baƙonmu, Alƙali Dr. Lawal Sule. To, a cikin 'yan daƙiƙai guda 2 kafin mu je mu tsaura zama na gaba in Allah subhanahu ta'ala ya kai mu, wani saƙonni ne kake da shi dangane da wannan? Dan za mu yi ta dasawa, mu yi ta dasawa har sai mun kawo yanzu ga masallaci dai shekarun ta nawa, kuma me ke gudana a masallaci, me wasu aikace-aikace ne wanda ake yi a wannan masallacin?
To, kila kafin faɗakarwa sai in faɗi wannan gogoriyan limanci har da ya jawo wannan tsakanin hamsu salawat da Juma'a.
Juma'a.
Tun farkon kafa masallacin, ai ba a daɗe ba. Daga lokacin da shi wannan limami yake cewa ba zai iya ba saboda huɗu ba da Larabci.
Kuma da bakin shi ya faɗa.
Eh, to an zo an fara, Malam Muhammadu Aliyu shine liman, ana ci gaba da limanci, sai maganganu suka fara tasowa. Me yasa ba a sa shi ba? Ai ya iya kira'a. To iya kira'a daban, iya huɗu ba kuma Daban.
daban.
Kowa da irin muryar shi ma ai. Saboda haka wannan daban, wancan daban. Wanda bai sani ba zai ga kaman wancan shine yafi abin nan. Saboda haka me yasa sai aka fara rikita rikita? Tun shi wanda ake cewa ana son ya zamo liman din bai shiga har ya fara shiga. Kuma tun daga wannan lokacin da aka ce an sa shi dan kwamiti, shekaru 32 kenan yanzu, ba shekaru wajen ma 35 har zuwa yau ɗin nan ba a ce an cire shi a dan kwamiti ba, sai yan mako 2 nan 3 da suka wuce da aka ce an sallame shi daga limanci, daga kuma ƙungiya gaba ɗaya, tun da ya ce sannan lokacin ne zai zama automatically ba ya daga cikin yan kwamitin. Amma bai zuwa sai jefi jefi, kuma kullum zagon ƙasa ake ta samu da ɓangaren shi da wasu wanda suke abin nan. Ai muhimmin ma yanzu ni da na yadda ma da mutane suka yi ta tambaya na, suna ta tambaya ta nake abin nan, sai na ga ya kamata in yi wannan bayani don ban sani ba kila gobe in mutu. A yi rakodin ɗin shi a aje saboda saura. Dan yanzu da na ga waɗanda suke bin ɓangaren ɗaya bayan suke ta rikita rikitan, sai ga ɗan shekara 25, 30, 35, to ko ɗan shekara 40 ne bai isa ya san wannan ba.
Wanda bai san ina aka dosa ba. Haka yake.
Ballantana abin nan wanda ni na fara yanzu ba da tarihi tun daga 40 da wani abu ne zuwa yanzu. To ɗan shekara 40 yaushe ya sani? Ba a ma haife shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To sai zama irin su ne, ko kuma mutumin yana da shekaru amma a lokacin ba shi a wurin, ba da shi ake harkan ba. Ko kuma a'a, ya zamo yana nan a locus amma bai shigo ana wannan harkar da shi, to me ya sani?
Bai san komai ba.
Bai sallah a wurin, kila ma lokacin shi ba ɗan izala ba ne. Dan ba mai zuwa masallacin sai wanda yake ɗan izalan, da ɗan izalan kuma da ya fito fili. Mai ma ɗan ɓoye ɓoyewa bai zai je masallacin ba. Ni ya ko na abokin wasa na da yake mu muna harka da kowa, ɗan ɗariƙa ne. Ya zo ya sa ya ce wai kaji wai an zo ne ana cewa mu ce wai wannan masallaci namu ne, nan musulmi ne gaba ɗaya. Saboda haka na al'ummar musulmi ne gaba ɗaya, mu ce namu ne. Ya ce mun malam, na ce na'am. Ya ce ko bene sabon hawa na bakwai ne aka sako na faɗo na suma, aka tambaye ni, zan iya cewa wannan masallaci ba na ɗan izala ba ne? Ya ce kaji wani haukan banza, me ya za mu shiga wannan shirmen?
Shi
Saboda haka ai wannan kowa ma to shi ma sunan masallacin yanzu me ne? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Tun ko kafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu ake sallah a wurin.
Haka yake.
Da ya rasu ne aka canza aka ce a sa ma sunan shi. Saboda wannan. Saboda haka ai ni ina ganin kawai shiririta waɗannan suna dai son su ɓata ma mutane da al'ummar musulmi lokaci ne. Amma shure-shure bai hana Mutuwa.
mutuwa.
Kuma ƙarya hure take Ba ta yaya.
ba ta yaya.
Kuma ƙarshen alewa Ƙasa.
ƙasa.
Ai ma an fara tunani, mutanen za ta yi ƙarfi. Tunda aka wahalar da al'ummar musulmai a wannan al'amari, aka sa yanzu ake sallah a waje a rana, aka kulle masallaci da amma ba da izinin a yi, aka yi wannan, aka yi wannan abubuwa iri-iri. To in Allah ya so nasara tana namu ne.
Insha Allah.
To kuma ana fara tunanin cewa to za a yi claiming damages and cost. Na an gama.
Duk wanda suka jawo wannan bai kamata a ƙyale su ba. In an makaho ya ce a yi wasan jifa, akan cewa ya taka dutse ne ko? To in kila in ya taka dutsen a yi claiming damages, of course an yadda da neman diya. Musulunci ya yadda da shi, shari'ar bature ma ya yadda da shi. Saboda haka a nemi diya na wannan, a nemi biliyoyi, in ma ta kama biliyoyi ne a nema, don waɗanda suke ja suna ganin sun iya ne za su iya ja, domin sai a ƙara ma masallaci ƙarfi da makarantu. Kun san ma duk ina magana masallaci ne ba magana makarantar Islamiyya ba.
Ai, duk za mu taɓo shi. Duk za mu taɓo shi.
Da ni da hannuna na rubuta ma Dangote, Alhaji Aliko Dangote, wasiƙa, har ya ba da kuɗin farko da muka fara gini na maka ajujuwan Islamiyya. Kun san duk ban ma wannan maganan ba, ba maganan sakatariyar yan agaji.
Su da suke ikirarin su suka rubuta.
Eh, To ya kawo kwafin takarda, ni ina nan da kwafin takardun kuma na rarraba wa ma jama'a.
Kai su suka gina. A zama na gaba lallai za mu tattauna wannan.
Ina nan da wannan, na kuma rarraba ma jama'a. Yanzu ma na ma ɗauke takardun ne ma gaba ɗaya na kai su wani wajen asiri na aje su, bayan na rarraba ma jama'a ma gaba ɗaya. Saboda haka mutum ma kar ma ya tsammanin ma takardun suna nan kusa. Ko da kwanaki da ake ta wannan na ce a bari sai na yi tafiya na dawo, zan zo da wasu takardun da wasu kaset ɗin daga wasu. A yanzu na riga na raba mutane da yawa, saboda taron da muka yi barancan a Abuja nake gaya ma shugaban ƙungiyar agaji na ƙasa, Sheikh Balalau, na ce to yanzu ina ta rarraba waɗannan abubuwan ne saboda ban sani ba ta yiwu ba zan kai wani lokaci ba. To gashi alhamdulillah har gashi na wuce ma shekara guda zuwa yanzu. To kuma yanzu alhamdulillah duk an raba ma kowa. Akwai hotuna ma irin na hoto na kati na ginin, za a ga tun daga farkon ginin duk muna da su.
Lallai za mu so shiri na gaba in dai suna nan wasu.
Saboda haka akwai CD na ginin da aka ɗauka na lokacin VHS na cassette, duk muna da su. Kuma ofishin haya ɗin na Najeriya suna da su, suna na ajiya nan. Can ma Saudi Arabia akwai su.
Da sunan ƙungiya da aka je aka nema.
Saboda haka ni ni in na ji da firin da abubuwan da ake aka kawo, ko da za a kawo wasu abubuwa da na karanta, sai dai dariya kawai. Saboda haka ai bai kamata ma al'ummar musulmi su ƙyale su ba. In an gama in mutum yana jin don ma wasu ma ai na ji suna bugan ƙirji, su Allah ya ba su komai, Allah ya kuma. To za mu karɓi wani abu ko ta neman diya. Eh, za mu karɓi wani abu ta neman diya na al'ummar musulmi, sai mu ƙara gina makarantunmu da masallatanmu da ofishin agajinmu da headquarter.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. In Allah ya so yarda, nan gaba kaɗan za ku ƙara ganin mu tare da babban baƙonmu, domin muna ɗaukan abin ɗaya bayan ɗaya, muna son sai mun dire. Kamar yadda ya faɗa cewa shure-shure ba ta hana mutuwa, to haka nan za a yi ta tafiya mu kawo har mu zo ƙarshe na al'amarin duk abin da yake gudana, har da abin da yake faruwa na yanzu na 'yan kwanakin nan, ko in ce satuttuka 3 ko 4 da suka gabata. Kamar yadda na faɗa a farkon shiri da tsakiyar shiri, muna tare da babban bakonmu ne, alkali Dr. Lawal Sule. Muna godiya da wannan dama da aka bamu, muka samu dama muka zanta da kai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.